الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wata'ala wadda ba ta da iyaka, mai kowa mai komai, wanda ya nuna mamu wannan rana mai alfarma, mai daraja, mai albarka maɗaukakiya, ranar da muke haɗuwa don mu ba da wannan babbar farilla da Allah ta'ala ya ɗora a kanmu, shine sallar Juma'a, wadda kamun mu gabatar da wannan sallah, to muna tsokaci mu tattauna gaba ɗayanmu akan wani abu da zai shahi rayuwarmu ta duniya ko rayuwarmu ta lahira gaba ɗaya. Alhamdulillahi, a kamun mu shiga maudu'i wanda da za mu tattauna a kan shi, shine abu mai muhimmanci ga rayuwarmu gaba ɗaya, shine tsoron Allah. Saboda duk abin da za a yi, in babu tsoron Allah, to bai da wani amfani, bai da wata manufa, kuma bai da wata makoma a wurin Allah. Kama kamun wannan maudu'in namu, sai wasu maudu'ai guda biyu suka yunƙuro, wanda muna ganin mu tattauna akan su ko da lokaci mara yawa a kai zai amfanar da mu gaba ɗaya. Maudu'an nan guda biyu, da kwai istifsari, tsokaci da ‘yan uwa ke yi. Wani lokaci ɗan uwa zai falkar da mutum ya ce ya kamata a ɗan kewaya a yi magana a kan kaza. To wannan magana yi sai ta zama mai amfani ga kowa, ba gare shi kaɗai ba. To wannan satin insha Allahu da kwai istifsari guda biyu da muka samu wurin ‘yan uwa. Wani ɗaya daga cikin ‘yan uwa ya ce ya kamata malam a yi magana akan abin da ya shafi kiran sallah a taƙaice, saboda irin yadda yake jin kalmomin kiran sallah suna yawo bisa iska, kuma suna zuwa kunnuwan mutane, suna ainihin yin su ba kamar yadda aka ce a yi ba, saboda akwai haɗari. Kiran sallah da muka gani, wallahi mutum na iya hawan mumbari yana kiran sallah, kamun ya sauko ƙasa ya zama kahuri. Haɗari gare da shi yasa abu ne mai muhimmanci. To insha Allah za mu yi magana akan kiran sallah gwargwadon abin da ya samu. Sannan abu na biyun su, da kwai abin da ya shahi sallan nan tamu ta Juma'a. Sallan nan tamu ta Juma'a sallah ce ƙwaya ɗaya a sati, kuma wannan sallai ba ƙaramar sallah ba ce ba, ba mu ba, mala'iku ma na zuwa su halarce ta. Babu sallar da ake ma rijista a rubuta sunanka a cikin takarda idan ka zo in ba sallar Juma'a ba. Wanda suka zo, hadisi ingantacce wanda malamai wanda aka yarda da su a duniya suka rawaito, tun su Imamu Maliku har zuwa su Buhari, su Muslim, su Tirmidhi, su Abu Dawud da abin da ya kama da wannan, ya tabbata cewa in mutum ya zo sa'a ta farko ga ladashi, sa'a ta biyu ga ladashi, sa'a ta uku ga abin za a bashi, sa'a ta huɗu ga abin za a bashi, ta biyar ma ga abin za a bashi. Wanda ya zo sa'a ta shidda bai shiga cikin rijista ba. Za a samu mala'iku kawai sun naɗa wannan takarda, su ma sun zo sauraron huɗu ba. To wannan sallah tana da muhimmanci. Abu biyu da za mu yi tsokaci a kansu, na farko mutanen da ke tsallake wuyan mutane daga nesa sai sun zo kusa. Manzon Allah ya hana. Manzon Allah ya hana. Abu na biyunsu shine ‘yan uwanmu da ke laɓewa kusurwoyi suna sallar juma'a. Idan ka banka nan kai hanyar ƙofa ƙaura, idan kai nan yamma hanyar unguwar Madawaki, idan kai nan gurin hanyar Galadanci, idan kai gabas hanyar ƙofa Durbi da abin da ya kama da wannan, da kwai mutane da yawa ke lallaɓewa wasu wurare suna salloli. Amma su sani cewa idan har mutum zai yi sallah kuma ta zamo karɓaɓɓa, to da kwai abin da shari'a ta ce idan ka yi sallah ka ta yi, in aka saba ma wannan sallar mutum ba ta yi ba. Kaga wannan asara ce, hususan ma za ka ga wasu mutanen sun saba ma kawai, sun saba laɓewa irin waɗannan wuraren. To mutum ya shigo masallaci ya yi sallah shi ya yi kamata. Idan masallaci ya cika, to da kwai rahaban masallaci nan waje, bayan rahaban masallaci da kwai abin da ake ce ma at-turqul muttasila, hanyoyin da ke da alaƙa da masallacin juma'a. Idan ka to daga nan ƙofar ƙaura, wannan titin da ya yi miƙe ga yanan har ya je wancan flyover ɗin, ya wuce flyover. Idan da za a ce a yi sahu daga nan bakin masallaci a kai bakin Welcome to Katsina, sallah ta yi, inda sahu ya haɗu. Tun daga nan bakin masallaci har aka yi Welcome to Katsina, sallah ta yi, inda sahu ya haɗu. Malamai sun ce wai nisan ko da zai kai mil 2, in dai da kwai ittisalu sufuf, haɗuwar sahu. Dama shi haɗuwar shi ingancin sallar wajen haraba ga hanyoyi, sai an ce ainihin idan masallaci ya yi ƙunci kuma sahu ya sadu da inda kake. Malamai sun yi bayanai a wannan nukuɗai mai zurfi, amma an je an dawo akan cewa sallah ta inganta ga mutumin da ya yi sallah ko da sahu bai sadu da shi ba, sallar shi ta yi. Amma inda matsalar take, mutumin da ya shiga wani wuri inda bai da alaƙa da masallacin juma'a ya sallah, wani gini wanda bai da alaƙa da babban masallaci kai sallah, wannan shine matsalar. Wannan kuma duka malamai babu malamin da ya yi rubutu akan wannan ya ce sallar mutum ta yi, mu dai ma mu ta malikiya. Idan dai kasance gidanka ko nan bakin titi yake, mutum ya shiga zauren gidanka ya sallah ta juma'a, ko hadari ya kora shi, ko zahir rana ya kora shi, bai yi sallah ba. Kai aje baki gidanka ba, dawo nan cikin masallaci. Yanzu wannan wurin ba ɗaki ba ne ba? Na ake cewa baitul qanadil, ɗakin ajiye ajiye. To duk mutumin da ya karamba ne shiga nan gurin ya sallar juma'a ba ta yi ba. Ba ta yi ba. To an ce sallar juma'a ba ta inganta a nan cike ba, to ina ga gidanka ko shagonka ko lunwarka? Da haka ƴan uwa a yi hattara, mu ba asara addininmu, mu matso masallaci, mu ballaɗewa wani gini wanda ya raba mu da masallaci. In ka shige wani wuri wanda ginin nan bai da alaƙa da masallaci kai sallah, to sallah kawai ba ta yi ba. Hamzari ɗaya ko in ce ainihin abu ɗaya ne malamai suka tabbatar da cewa shi ma an yi ittifaƙi da dukkan malaman duniya cewa matan manzan Allah masu manyan ɗakuna, ɗakunan su kuma jikin masallacin manzan Allah yake, to su kaɗai aka ce in sun shiga ɗakin su sun bi sallar juma'a sallar su ta yi. Saboda Allah ta'ala ce musu yi wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyati ula. Allah ta'ala ya ba su lambar yabo kuma ya ba su umarni ce ku zamna a cikin ɗakunan ku, ku bi ni, ku bauta min. To wannan wa qarna fi buyutikunna da ya tabbata, to shi ke tabbata cewa su an ba su lasisi, an yadda za su iya sallar juma'a a ɗakunansu, duk da ɗakin su ba masallacin ba ne ba, amma daga ba su ba.
Duk wanda zai sallar juma'a a wani wuri inda ba masallaci ba, ya zama na ya shiga wani gida ko wani zaure, to sallar juma'a shi tana cikin haɗari. Mafi yawan malamai sun tayi akan cewa sallar juma'a shi ba ta yi ba. Babu ma inda malamai suka inganta sallar juma'a shi, saɓanin wanda aka samu yankewar sahu. Shi mai yankewar sahu an dawo an yi ittifaqi sallar shi ta yi. Da haka wurare da dama ba sai mun ambaci sunan wurare ba. Duk mutumin da ya san nan dai ba masallaci ba ne ba yana da hankali. Duk mutumin da ya san nan dai ba masallaci ba ne ba yana da hankali. Ba sai mun ce wuri kaza ba, ba sai mun ce ko gidan wane ba, ba sai mun ce zauren wane ba, ba sai mun ce ƙofar wane ba. Duk dai wanda ya san cewa inda yake ba ginin masallaci ba ne ba, to in ma na yake sallar juma'a to ya bari. Wannan ba uzuri ba ne gare shi, wannan ba wani dama ce ya samu bai ta yi sallar juma'a nan don gudun asarar juma'a. Allah ya kiyaye. Wannan kenan. Sannan abu na biyu, ta haɗin riƙab. Abin da ke ta haɗin riƙab, za ka ga mutum ya taho daga nan yammacin masallaci, ƙetarawa yake, ƙetarawa yake, ƙetarawa yake, ƙetarawa yake, sai ya zo inda yake ganin nan yake son ya tsaya, sannan ya tsaya. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi kashedi gare mu.
Kala bisa wannan maudu'in yanzu nan yake cewa bayan yi mutane magana su riƙa shigowa sahu ba.
Zan zo kan wannan nukudin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga wani mutum na tsallakowa yana huɗu ba, sai ce mashi, manzo Allah ce mashi: "Ijlis faqad azaita wa anait." Manzo Allah ya mai tsawa ya ce: "Zamna, ka cutar da mutane, kana kaka su, kana tsallaka su, wa anaita, kuma ka zo daga baya." To abin da wannan hadisin ke nihi, idan kana son ka zauna gaba, to ka zo da wuri. Idan dai sahun gaba kake so, to ka zo da wuri. In ka ba ka zo da wuri ba, to ka zamna inda ka samu mazamni. Dan shi masallaci, wa annal masajida lillahi fala tad'u ma'allahi ahda. Wa annal masajida lillahi, masallaci na Allah ne, ba mai wuri, ba mai wuri. Idan kaga an ma uzuri cewa ka iya tsallaka mutane ka zo inda kake, sai da abu biyu. Abu na farko, mutane sun toge can baya, ga wuri nan ba su zo suka zauna ba, to shari'a ta baka dama ka tsallaka su ka zo nan wurin ka zauna. Da haka wannan daidai wannan gabai da Allah, mutane duk wanda ya zo masallaci, in ya ga da kwai furja gaban shi, ya ga da kwai kawa gaban shi, ya tsallako ya cike wannan kawai. Kada ka toge can baya kuma ga furja gabanka, kuma a zo tsallaka ka, kuma ranka ya ɓaci. A wannan kai ka ja ma kanka. Ka matso, ka yo gaba, ka yo gaba, ka yo gaba, ka yo gaba. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasa sallah a masallaci sahu gwalgwadon yanayin sahun. Ko ka san cewa in ka shigo masallaci 'yan sahun gaba sun yi lada? Masu bi masu ke masu bi masu, sai masu bi masu, sai masu bi masu, haka abin wa yake. Manzo Allah ce: "Khairu sufufi rijali awwaluha, khairu sufufi rijali awwaluha." Mai alherin sahun maza to sahun harko. Manzo Allah kira da aminci Allah, hadisi ingantacce, ya ce mutane da sun san irin garabasar da ke ga sahun harko kuma ba su samu sahun harko ba, illa an yastahimu lastahamu alai. In sai an yi ƙuri'a, to hey, mutum ya zo a zuba ƙuri'a don ya shiga sahun farko. Da haka, da Allah dan annabi, ƴan uwa, a ba da haɗin kai. Waɗannan bayan Allah masu sadaukar da lokutansu suna bin mutane suna cewa gyara sahu, gyara sahu, ba ho nake biyan su ba sai Allah. Taimako ne suke kuma taimaka ma addini. In tansurullah yansurku. Da Allah a riƙa ba su goyon baya. Idan har da kwai furja aka ce malam matso nan, da Allah ka kai girman kai, shedan ya zo ya aiki kanka. Sai ga wai kamata za a ce in matsa, kamar wannan ya ce wai in matsa. A shedan ya samu yadda yake so.
Kenan har ka ga kanka kai wani ne. Shi ko wanda ya ce ka matsa ka rena shi. Ai baka san inda gizo ke saka ba. Inna akramakum indallahi. Kuma ga alheri ya kira ka. Wanda zaka samu ₦100,000 sai ce matso nan in za a baka 500,000, sai ka ce kai baka zuwa. To kaga kai makanka. Duk lokacin da aka ce matso ga sahu nan ya hawa ya ƙaru, ka matso gaba, to wani promotion ne ka samu. Ka ƙara samun kusanci ga Allah. Da Allah don annabi kar mu toge can baya, mu tsaya inda zuciyarmu ke so. Idan mun ga kawa, mun ga wuri, to mu matso mu shiga. Kuma mu ji tsoron Allah. Kar ka zo ka babake wurare ka ce na wannan na wannan ne, na abokin zamana ne. Babu wanda ya zo masallaci ya kama wuri sai wanda ya zo da wuri. Ba daman mutum na can yana hidimomin shi, kai kana nan ka hana wani ya zauna inda zai ibada, kai na wane ne. To in Allah ya jarabce shi bai zo ba, ya za ka yi da wurin? Kana da tabbacin zai iya zuwa? Ko da yanzu kuka yi waya da shi, gani nan zuwa, kana da tabbacin kamun ya baro inda yake zo wurinka zai zo masallaci lahiya? Ba ka da tabbaci. Haka maganan ka kama ma wani wuri, don Allah don annabi, wannan ɗabi'a ce ta al'ada, ba shari'a ba ce ba. Ɗabi'a ce da al'ada muka saba ma junanmu. Mun saba in ga malam wani kusa da ni, na saba in ga malam wani kusa da ni. A'a, duk wanda ya zo zamana wurinka, in dai ba kai ka zo ka zamna wurin ba, ka tashi ka je ka kamo ruwa, ko ka je ka yo bawali, ko ka je ka yi wani uzuri ka dawo gashin hiɗaka, wannan uzuri ne, wurinka ne. Amma ba kai ka zo ka zauna ba, a kana ma iya aiko da ruma tun da sai kawai a zuwa shi hida maka. Duk wanda ya zo shi kenan ya wuce, ba wurin shi ba ne ba, wurinka ne. Da Allah ƴan uwa, mu ba wannan son zuciya ne, mu ba wannan son zuciya ne. Kawai ka zo masallaci da wuri in kana son wuri kusa. Allah ya taimake mu, Allah ya taimake mu. Allah Ubangiji ya sanya mu amfana da abin da muke faɗi, mu ɗin gaba ɗayan mu, ba wai shi mai faɗan ba, a haɗa duka da ni da ku ɗin gaba ɗaya, Allah ya amfana da mu da abin da muke faɗa, albarkan manzon Allah. Sannan wannan kenan abin da ya shahi ƙetare sahu. Allah Ubangiji ya taimake mu mu bari. Sannan abu na biyu shine wanda muka ce za mu bi akan shi, magana kiran sallah. Kiran sallan nan ba al'ada ba ne ba, ba al'ada ba ne ba. Kiran sallah yana ɗaya daga cikin sha'airul Islam. Yana daga ƙa'idar kiran sallah, duk al'ummar da ba su kiran sallah a garinsu ya halitta a yaƙe su kan kiran sallah ba. Kiran sallah shari'a ce, ba al'ada ba ce ba, ba na ga dama ba ne ba, ba kawai bari in je in kama ba ne ba. Saboda muhimmancin ladanci yake da babubbuka a cikin littattafanmu na addini gaba ɗaya. Duk littafin da ka sani, littattafan hadisai wanda suka karantar da mu rayuwar manzon Allah da ibadar manzon Allah, babu littafin da ba a yi kitabul azani ba ko babul azani. Wannan azanu, kiran sallah, abu ne mai muhimmanci kuma abu ne mai asali wanda ya samu asali. Kalma azanu a larabci kalma ce wadda ke nuna sanarwa, kamar shela. Shela yasa alqur'ani ya zo da ita da wannan huskokin da yawa. Wa azin fin nasi bil hajji ya tuka rijalan wa ala kulli damir yatina min kulli fajjin amiq. Wa azanu min Allah wa rasulihi ila nasi. Kaga wannan duk yana nuna shela. Sannan wa azanu mu'azzinun ayyatul iru annakum lasariqun. Kaga duk wannan na nuna shela, shela kawai. To ita ma sallah ai shelantawa ce ake a nuna wa mutane to lokacin sallah wa yayi, lokacin sallah wa yayi, lokacin sallah wa yayi, saboda muhimmancinta. Shi kiran sallan nan, sai da manzon Allah ya rayu a Makka bai yi kiran sallah ba, ba a shar'anta kiran sallah ba, har sai da manzon Allah ya ban Makka ya tafi Madina, shekarar farko aka shar'anta kiran sallah. Kuma kiran sallan nan Hadisai sun zo da maganganu da yawa. Menene dalilin samun kiran sallan ma? A Buhari akwai, a Muslim akwai, Tirmizi akwai, Abu Dawud akwai, Nisa'i akwai, Ibn Majah ma akwai, da sauran multoyi kutubul mutabara duka duk sun kawo. Sahabbai ne suka taru suka ce, to mu yanzu wace hanya za mu bi mu riƙa sanar da ƴan uwanmu lokacin sallah yayi? Sai aka fara shawara, sai wasu suka ce, to me zai hana mu riƙa kunna wuta? Inda rana ne za a ga hayaki, inda daddare ne za a ga haske. Aka ce to ita kuma kunna wuta ai ɗabi'a ce ta ainihin majusawa. Mu ko addinin mu ba addinin mu bai kama da addinin majusanci. Aka ce to wannan shawarar ba ta yi ba. Aka ce me zai hana a riƙa buga ganga da an ji an kama kiɗi, da an ji wannan kiɗin lokacin sallah? Aka ce to ai kiɗi addini ne na nasara, mu ko addinin mu ba addinin nasaranci ba ne ba. Wasu ka ce to me zai hana a riƙa busa mabusa? Ta ai busa mabusa addini ne na Yahudawa, shi ko musulunci ba irin addinin su ba ne ba. To ya za a yi, ya za a yi? To wannan hirai da suka tattauna akan haka sahabbai suka rabu tsakaninsu, kowa ya kai gida. To wani babban sahabi wanda ake cewa Abdullahi ibn Abdurrabbi, da ya kwanta cikin bacci, to shi ya ru'uya da kiran sallah. Allah ta'ala ya aiko mashi abin da ya aiko mashi, ya keɓance shi da abin da ya keɓance shi, aka nuna mai yadda za a yi kiran sallah da kaifiyar kiran sallah. Domin a wani hadisin ma, shi wanda aka aiko mai, imma mala'ika ne imma ko ma mene ne, sai da ya gan shi da waɗannan abubuwan da muka lissafa, ta ce mi za ka yi da su? Ya gaya mai kaza. Ya gan shi da wannan, ya ce mi za ka yi da wannan? Sai ce ba za a nuna ma abin da ya wannan sauƙi ba. Sai ce nuna mana. Sai ka ce Allahu akbar, Allahu akbar. Ya biya mai kiran sallah har ya zuwa ƙarshen shi. Da garin Allah ya waye, sallah asuba, Abdullahi ibn Abdurrabbihi ya je ya gaya wa manzon Allah, ce ya Rasulullahi, ni kam na yi kyakkyawan maholiki, an nuna man yadda za a yi kiran sallah. Ya gaya ma manzon Allah yadda kiran sallah aka gaya mashi. Sai manzon Allah ya ce mashi wannan maholiki ne kai na gaskiya, amma kai Abdullahi ba kai za ka kiran sallah ba, laƙanta ma Bilalu, gaya ma Bilalu kalmomin kiran sallah. Kai abin da muke so ka riƙa iƙama, shi ko Bilalu ya riƙa kiran sallah. Amma Abdullahi ibn Abdurrabbi ya ce kuntu uriduhu, da ni ke nihin in zama ladanin, amma manzo Allah bai ban ladancin ba, sai ya ba Bilalu. Dan ka san ladanci naɗi ne. Da kai masallatai barkatai kawai da mutum ya je lokacin sallah kawai kama lasfika kama kiran sallah. Shin ladanin masallacin ne shi? Ladanci manzo Allah yana da ladanai wanda ya nada, ba mai kiran sallah sai su. Dan shi manzo Allah bai taba kiran sallah ba. Yana daga hususiyar manzo Allah bai taba kiran sallah ba. Abin da yasa ko manzo Allah bai kiran sallah ba, saboda rahama gare mu, rahama ne gare mu. Domin duk mutumin da ya ji manzon Allah na cewa hayya alal salati, hayya alal falahi, ya ƙara gyara bargon shi, ya zama kahuri. Mu yanzu da kaji ladana hayya alal salati kamar da wannan ka haɗe nan gurin, hayya alal falahi sai ka ƙara zakuɗawa, ba mai ce maka kahuri, sai dai a ce maka baka kyauta ba. Amma manzon Allah in yayi kira ya ce a kawo sallah ka ƙi zuwa, to sunan ka kahuri. To saboda jin kai da rahama ta manzo Allah, shi sa manzo Allah bai ladanci ba. Manzo Allah ya ce a ba Bilalu ladanci. Daka Bilalu ibn Rabaha ko ibn Hamama ɗaya ne daga cikin ladanan manzon Allah a Madina. Sannan na biyunsu da kwai Abdullahi ibn Amr ibn Ummi Maktum, ko kuma Amru ibn Abdullahi ibn Ummi Maktum, makaho ne wanda Allah ta'ala ya saukar da wannan aya dalilin shi, Abasa wa tawalla an ja'ahu al'ama. Wannan aya da wannan sura ta sauka dalilin shi, to shi ma yana ɗaya daga cikin ladanan manzon Allah. Sannan ladanin manzon Allah na uku, Sa'adul Qurazi. In manzon Allah je Bani Quraiza, to shi ke mai ladanci. Sannan ladanin manzon Allah na huɗu shine Abu Mahzura. A Makka yake ma manzon Allah ladanci. Wannan su ne mashahurai wanda aka sani, amma wasu malamai sun fitar da wani ɗaya, sun ce da kwai Ziyadu ibn al-Harith, shine na biyar ɗinsu. Amma waɗannan su ne ladanan manzon Allah dukkansu. Abinda zai ba mu mamaki, irin ladancin Abu Mahzura ya yi kowane ladanci ban mamaki, domin shi Abu Mahzura ya tsintsi ladancin ne ba dan yana nihin ladancin ba, Allah ne ya shi da babban alkhairi. Bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi fatahu Makkata, je yaƙin Hunaini, an gama Hunaini an dawo. To Abu Mahzura, Allah ya ƙara mashi yadda, kamun ya musulunta yana ɗaya daga cikin mutanen da suka fita, mutum 10 yana cikinsu. Su kuma sun fita ne sai suka kicibis da manzan Allah ya dawo daga yaƙin Hunaini. A wannan lokacin ba su musulunta. To kuma lokacin sallah yayi, sai manzan Allah ya ce ladan ya kiran sallah. A lokacin suka hangi manzan Allah, shi manzan Allah bai gansu ba, sai suka koma wani kwari suka ɓoye dan gudun kada su yi to su haɗu da manzan Allah. Sai suka ji ladanin manzan na kiran sallah yana Allahu akbar, Allahu akbar. Dukkan su waɗannan mutanen sai suka kama kwaikwayon ladanin. Ashhadu an la ilaha illallah, suka kwaikwaye shi. Ashhadu anna muhammadar rasulullahi, suka kwaikwaye shi. Hayya ala, haka gama kiran sallah. Bayan an gama kiran sallah, sai manzo Allah ya ce masahabai, na ji wasu mutane nan suna kwaikwayon mu, a je a zo man da su dukansu. Aka je aka kewaye kwarin, sai aka ce ku taso. Su sun ɗauka ƙaryar ta ƙare. Ga wata ruwayai wadda Abu Dawud ya kawo ta, manzon Allah tambayar su yayi, ya ce masu wane ne na ji cikin ku ya kowa ɗaga murya? Sai suka ce ga yana Abu Mahzura. Wata ruwayai manzon Allah ce yayi kowannen ku ya kiran sallah in ji. Kuma maimaita wannan yayi, sai manzon Allah ce ba kai ba ne ba. Sai wannan yayi, sai manzon Allah ce ba kai ba ne ba. Sai wannan yayi, manzon Allah ce, da aka zo ran Abu Mahzura da yayi, sai manzon Allah ce to kai na ji murya ka zo nan gurin, kai za a koya maka kiran sallah, so nake ka zama ladan, saboda murya kana da daɗi, kana da ɗaukakan murya. Shi yasa ana son ladan sayyitan sayyitan, wanda ko ba speaker in ya raraka kiran sallah ko ina sai an ji. Amma ladan mai makakkan murya ɗan mitsir, to kiran sallah bai dibe shi ba. Inda da wani mai babban murya wanda ya iya, to ya haƙuri ba mashi. To manzo Allah ya ce zo nan gurin. Da manzo Allah ya ce ya zo, sai ya dahwa nan gaban kanshi da hannun shi mai albarka, sai ya ce mashi Allah ya ma albarka. A lokacin wa bai musulunta ba, amma a lokacin musulunci ya shiga cikin shi, a lokacin ya musulunta. Kuma a lokacin manzo Allah ya laƙanta mai kiran sallah da bakin shi, sai ce ka je karkar kiran sallah a Makka, na naɗa ka ladanin Makka. To ko yanzu in ka je Makka ka ga ladan na ladanci, jikan Abu Mahzura ne, naɗin manzon Allah ne, naɗin manzon Allah ne, shi ya naɗa shi, ce na naɗa ka ladanin Makka. Kuma da manzon Allah ya dahi tsakiyar kanshi ya ce mashi Allah ya maka albarka, wannan gashin da manzon Allah ya dafa bai ƙara aske shi ba har ya bar duniya, bai ƙara aske wannan gashin ba, har sai da ya kasance in ya zauna sai dai gashin ya zubo. An ce mashi baka aske shi, ce manzon Allah taɓa shin aske shi? Ai ba zan aske shi ba har abada. A gwanda ya ta yi lahira da abin shi. Ai da an je dama za a tambaye ka mata qulu fi hadha rajul ko? Ai manzo Allah za a tambaye ka. To manzo Allah ya dahi kanshi. Ai ƙarshen hujja kenan. To wannan su ne ladanan manzon Allah wanda manzon Allah ya naɗa su ne mai ladanci, banda su babu wani ladan. Daka kowa ya zamo ladan ne, ladan ne, ladan ne, ladan ne. To lalle za a samu yawan banna a cikin ladanci.
A'a, wanda zai zama ladan wanda ya cancanta ya zama ladan. To waye ya cancanta ya zama ladan? Wanda ya san ƙa'idoji na kiran sallah. Kiran sallan nan wa larabci ne, larabci ne. Duk mutumin da bai san ƙawa'idul arabiyya ba, dokokin larabci, to babu mamaki kamin ya gama kiran sallah yana iya jawo ma kanshi fitinar da bata da iyaka. Za mu fi kiran sallan kalma kalma. Da kwai za ka ji wasu inda wasu ‘yan uwanmu saboda rashin sani sai a yi wata ɓanna a wurin. A ladan lokacin zai kiran sallah, shi kiran sallah nau'i biyu ne, da kwai tarji'i da kwai tarbi'i. Tarji mafi yawa zaka ji shine muke yi mu. Tarbi' shine zaka ji wasu na yi, sai Allahu akbar Allahu akbar ba tsaya har sau huɗu. To shine tarbi'i. Mu ko namu tarji'i, idan an yi Allahu akbar Allahu akbar sai a yi tsaya, sannan sai a ce ashhadu an la ilaha cikin zuciya. To shine tarji. To lokacin da ladan zai kiran sallah, Allahu akbar, wannan kaulasan din dauri zaka mai ak, domin siga ce ta ismu tafadil, siga ce ta ismu tafadil. Shi kuma ismu tafadil abin ginawa ne ga akan af'al, af'al, akram, af'al, Allahu akbar. Da ka ce Allahu aka, kayi banna. Wannan kaulasan da kai mai wasali sama kayi banna. Kuma yadda ake so kiran sallah ba dole ba ne ba, yadda ake so ya zamo mawquf. Mawquf, an ce mawquf za a daura ƙarshen shi, ba a bayyana wasalin da ke ƙarshe. Allahu akbar. Amma za ka ji wasu ‘yan uwa suna faɗa Allahu akbar akbar, wannan baɗin sun sanya wani alif baki ko alif ja. Babu alif baki a wurin, babu alif ja. Allahu akbar, akbar, babu alif a wurin. Balle ka ce aka ko ka ce akabar. Wannan ka canza sigar yadda sayaƙin kiran sallah yake. To wannan kalmai mukan faɗe ta sau biyu, Allahu akbar, Allahu akbar. Sannan idan za mu yi tarji'i sai mu ce ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, ashhadu anna muhammadar rasul. Sannan mu koma mu ce ashhadu. Shi ma wurin ashhadu din kaka ce asha asha ko a. In ka ce ashhadu, kamar kana cewa shin ni na shaida, shin ni na yadda, kaga banna ce. A ashhadu an la ilaha illallah, an la ilaha, la ilaha. Da kwai wasu ba'arin ƴan uwa zaka san cewa la ilaha, la ilaha, wannan banna ce mai muni. Ashhadu an la ilaha illallah, illallah, sai ayi waƙafi illallah, sai ka hiddo wani ha saɓe ko kuwa haƙa wani ha babba a ƙarshe, shi wani haƙuri ka ce illallah, sai ka hiddo wani kai wani nishi dan a gane cewa Allahu ne kai mawqafi. Illallah, kaka ce ashhadu an la ilaha illallah, kaka ce illallah kai ka saki baki, sai ka ce illallah dan a gane Allahu ne, dan a gane Allahu ne. Haka ka kara maimaita ashhadu an la ilaha illallah, sannan ka koma ka ce ashhadu anna muhammadar, muhammadar, ka shigar da wannan daldin a cikin ra. Ashhadu anna muhammadar rasulu, wannan lam'ara din sai kai mata ruwa, rasulullahi, rasulullah.
A kiyaye, dan wasu na ce ashhadu anna Muhammadar rasula. Idan ka ce ashhadu anna Muhammadar rasulullahi, kai banna. Wani balaraban ƙauye ya ji wani ladani ya ce ashhadu anna Muhammadar rasulullahi, sai ce wai haka ya fa'alu maza? Domin ma'anar ta sha bamban. In ka ce ashhadu anna Muhammadar rasulullahi, ka ce na shaida Annabi Muhammadu manzon Allah. Amma in ka ce ashhadu anna Muhammadar Rasulallahi, ka ce na shaida Annabi Muhammadu wannan manzon, to yayi ne wannan manzon ai badali ne. Ashhadu anna Muhammadar rasula, wasu ma sai su ce rasuli, wasu su yi kisira, wasu su yi wasali sama. Wannan duk abin da ke kawo wannan taɓargazai, ba a je wurin malamai aka koyi kiran sallah. Yasa wasu malamai sun ce ma wannan kiran sallan da aka yi ashhadu anna Muhammadar Rasulullahi, wani balaraban kawai ya ce ma wani wanda yake kiran sallah, wai haka kai can ka mi Muhammadu zai yi? Shine yana ɗaya daga cikin dalilan da suka sanya aka ƙirƙiri ilimin nahawu don a riƙa gyara lahanu da ɓannoni da kurakurai a cikin kiran sallah. A kiyaye wannan dal ɗin a mai ainihin wasali sama, domin sunan anna ne, shi kuma sunan anna mansubi ne, anna Muhammadar. Kuma wannan dal ɗin a shigar da shi a cikin ra, kaka ce anna Muhammadan, a'a, ka shigar da shi a cikin ra, a ce anna Muhammadar, Muhammadar, sannan ka ce rasulu. Shi rasulu habarin anna ne, shi kuma habarin anna marfu'i ne, rasulullah. Shi ma in ka zo wurin Allah sai ka haɗu wata hababba a ƙarshe wanda za a gane Allahu kake nufi. Sannan ka ce hayya ala salah. To ina ma nan wurin hayya ba ha ƙarami ba, ha babba ba ne ba, ha ƙarami ne. Kuma wannan hayya ɗin ha ƙaramin babu alif gaban shi, balle ka ce ha da kuma ce haya. Hayya kawai, ba haya ba, hayya. Ha ƙarami ne, sai ya ara ita ya ara a mata shadda, hayya. To a larabci da an ce hayya yana cikin asma'ul af'al, abin da malaman nahwu ke cewa asma'ul af'al, ma'ana ka taho, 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 hayya, ka taho, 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 hayya alas, alas. Kaka ce alal, domin alif da lam ta as-salatu alif ce da lam, lamu shamsiyya ce ba kamariya bace ba. Kaka ce hayya alal, sai dai hayya alas, alas. Kaga wannan sadin din ya nuna cewa ainihin alif da lam din shi na shamsiyya ne ba kamariya ba ne ba. Kuma hayya ala salah, salah, sai ka haɗu wata hababba ko in ce takuri ko haƙuri a ƙarshen salah ɗin. Dan kaka ce hayya ala salah, in ka ce hayya ala salah, to kamar ka ce mutane ku taho ku ƙone, ku taho ku ƙone, domin as-sala zahin wuta. Hayya ala salah, salah. Kuma kaka ce hayya ala salah, in ka ce salah to kuma ya zama na gyara, bai zama na sallah ba. Sai mun kula da wannan. Sannan hayya alal falah, hayya alal falah, da kwai wani haƙarami duk mai kiran sallah sai ya bayyana shi. Falah, in ka ce hayya alal falah, to alfala daji, kama ka ce ku taho daji, ku taho mu tai daji. Kaga kiran sallah bai da ma'ana. Hayya alal falah, sannan hayya alal falah in kiran sallah asuba ne a ce as-salatu khairun minan nawm, wanda dama shi kadai ake ma wannan taswibi, as-salatu khairun minan nawm. Wata rana sayyidina Rasulullahi, kamar yadda ya zama al'adar Bilalu, in za a yi sallah zai je, in yayi kiran sallah sai je Wurin ɗakin manzo Allah ce as-salatu ya Rasulullah, sai manzo Allah ya hito. As-salatu ya Rasulullah, sai manzo Allah ya hito. To da ya kiran sallah asuba, sai ga manzon Allah na bacci, sai ya ɗaga murya ya ce as-salatu a cikin kiran sallah khairun minan nawm. Da manzo Allah ya warka sai ce ma Bilal, wannan kalmar tayi a bata nan inda take. Wannan kalmar tayi a bata inda take. Kaga ba wahayi ya zo daga sama a ce as-salatu khairun minan nawm. Ba manzon Allah ya ce ma Bilalu ce as-salatu khairun minan, a'a, Bilalu shi ya ce as-salatu khairun minan nawm. Manzon Allah ya ce a batta yadda take, a batta nan. Bilalu, abinda kai di Allah ya da shi, na da shi. To wannan ire-iren waɗannan abubuwan da ke tsakanin manzon Allah da Bilalu na sabo na yau da gobe, da duk sadda ya yi sallah sai ya je ya raba ya ce ma manzon Allah as-salatu ya Rasulullah. Shine dalilin da ya sanya da manzon Allah ya wafati, Bilalu ya ce bai ƙara kiran sallah. An san tarihi ya tabbata cewa sai na Abakar, Allah ya ƙara mashi yadda, shi ne fidda kuɗin shi tsagaga ya so Bilalu Umayyatu ibn Khalaf, kamar yadda Buhari ya kawo lokacin da yake mai azaba, ya yauta shi don Allah, ya ci gaba da rayuwa tare da manzon Allah. Amma kar amince, har yanzu Bilalu bararren bawan sai na Abakar ne. Da shi ko bararren bawanka, kai ne maulal a'ala, shi ne maulal asfal, ko kai ne maulal mu'tik, shi ne maulal mu'taq, har yanzu kana da wani alhorma tsakaninka da shi, tunda har shari'a ta ce idan ka mutu, idan ya mutu shi wannan bawan bai da mai gado, kai ne mai gadon shi. Sai na Abakar ya ce Bilalu ya mai kiran sallah. Bilal ya ce ma Abakar, kai haƙuri, ba zan ma kiran sallah ba. Ya matsa mai, ya matsa mai. A ƙarshe sai dai Bilalu yake ce ma Abubakar, Allah ya ƙara mashi yadda, ya ce mashi, Abakar, wai da ka saye ni ka ‘yauta ni, ka saye ni ka ‘yauta ni don Allah, ko ka saye ni ka ‘yauta ni don wata manufa? Sai ce na saye ka na ‘yauta ka don Allah. Ce to in dai ka ‘yauta ni don Allah, don Annabi, to ka ƙyale ni, ba zan yi kiran sallah ba. Ce to na ƙyale ka, na ƙyale ka. Wannan shi sanya Bilalu tunda manzo Allah ya rasu bai kare ma wani halifa kiran sallah ba. To da shi abin da yake tunani, in ya gama kiran sallah zai je ce as-salatu ya Rasulullah, to manzo Allah kuma ya ce rahama. A ƙarshe Bilalu ya ban Makka ya ce Sham. Je ya Sham, ya samu lokaci mai tsawo bai zo Madina ba. Wata rana sai ya ru'uya da manzon Allah. Manzon Allah ya ce ma Bilalu, haba Bilalu, shekara da shekaru, kwana da kwanaki, wani irin ɗabi'a ce wannan, har yanzu baka zo ziyarata ba, Bilalu? Yi ai cikin wannan daren Bilalu ya baro Sham, ya garzayo sai da ya zo Madina. Da ya zo Madina, to nan wane Al-Hasanu ibn Ali ibn Fatima bint Rasulullahi, Imamu Hassan ya tsaye ya ce to dan kakana kai mamu kiran sallah yau tun da ka zo. Bilalu ya saba yadda yake kiran sallah, da ya ce aka ji muryar shi, saboda ai ba a san ya zo gari ba. Da aka ji ya ɗaga murya ce Allahu akbar, Allahu akbar, gaba ɗaya sai da Madina ta girgiza. An ji muryar Bilalu, ba a taɓa jin muryar shi ba, an daɗe ba a ji muryar shi ba, sai ya tuna musu zamanin manzon Allah. Da ya zo wurin ashhadu anna Muhammadar Rasulullahi, da matan aure da 'yan mata da manyan mutane da yara ƙanana da masu hankali da mahaukata, sai Madina ta ruɗe gaba ɗaya, aka ta koke-koke. Kiran sallar da bai ida ba kenan, saboda ya tuno musu, ya motso musu manzon Allah, ya motso musu manzon Allah.
Inna lillahi. Shi ne kawai.
To ‘yan uwa, shi kiran sallan nan duk da yana da garaɓasa. Manzon Allah kira da amincin Allah na faɗa na cewa law ya'lamun nasu ma fi nida'i was-saff al-awwal Summa lam yajiduhu illa istabaqu illa istahamu lastahamu alai. Manzon Allah ya ce da mutane sun san lada kiran sallah da lada sahun harko, sannan mutum ya zo bai samu kiran sallah ba ko bai samu sahun harko ba, aka ce sai an yi ƙuri'a, da sai a ce to ai ƙuri'a a ɗauko mai rabo ya yi. Amma yanzu mun ɗauki kiran sallah mun maida shi baya, muna ganin kamar wasu a masallatanmu ba wani ke kiran sallah ba sai wanda shi bai da ma abin yi. Haka aka ɗauki kiran sallah, sai wanda bai da abin yi, bai da abin yi sai zo tare masallaci. Lokacin azhar yayi ya kira sallah, la'asar ta yi ya kira sallah, magriba ta yi, isha'i ta yi, asuba ta yi ya kira sallah. To wallahi ladanai sun kwashe lada, ladanai sun tafi da lada mai yawa, ladanai sun samu matsayi wurin Allah mai girma. Har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ya ce al-mu'azzinuna adwalun nasi a anaqan yawmal qiyamah. Kun ga ladanai sun yi kowa tsawon wuya ranar gobe kiyama. To idan an ce tsawon wuya ba ke wai kinaya ce ba ana nufin dogon wuya ba kamar wuyar raƙumi, a'a ba haka ake nihi ba. Abin da ake nihi shi ladan da ya je ranar mahashar duk inda aka diba sai an hango shi, saboda ɗaukaka shi da Allah ya mai, da darajar da Allah ya mai, da siffar da yake da ita musamman. A ga wannan wani abun faɗa ne, wani abun faɗa ne wanda yake kyakkyawa. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisin Abi Sa'id al-Khudri, yana ce mashi idan ka kasance cikin daji kai kiran sallah, wallahi babu wani abu wanda zai ji muryarka, shin mutum ne, aljani ne, dabba ce, ƙwaro ne, tsuntsu ne, tsutsa ce, dutse ne, icce ne, ruwa ne, komi ya ji muryarka zai shaida ma gobe kiyama wurin Allah ya shaida kana kiran bayan shi wurin bauta ma Allah. Ashe kaga ƴan uwa, ladanai sun tahi da lada, sun tahi da matsayi a wurin Allah. Mu yi ƙoƙari mu riƙa kiran sallah amma tare da sanin ƙa'idojin kiran sallah, tare da sanin ƙa'idojin kiran sallah. Domin duk kiran sallan da ake babu ƙa'idoji, to sunan wannan abun ɓarna, sunan wannan abun ɓarna, sunan wannan abun ɓarna. Da haka Allah ta'ala ya taimake mu, Allah ya ba mu lahiya, Allah ya ba mu zaman lahiya. Da kwai ƴan uwa da yawa da suka aiko da bara addu'a,
Suna bara addu'a.
Da kwai ƴan uwa da yawa da suka aiko da bara addu'a, suna roƙo Allah Ubangiji ya yaye masu halin da suke ciki albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah Ubangiji ya yaye mamu damuwar da muke fama da ita ta wannan bandit ɗin da muke ta fama da ita, bandit ɗin nan da kashe-kashen ƴan uwa ba gaira ba sabar, da raba su da dukiyoyinsu, da lahanta su, da rabo su daga inda suke tsugunne. Muna roƙon Allah dan alhurman manzon Allah, Allah ya zamnar da mu lahiya, ya zamnar da ƙasar mu lahiya. Allah ka maido mu arziki mai yawa mai albarka. Abinda muka rasa na arziki Allah ka yi mu sani, Allah ka maido mu shi. Allah arziki naka ne, arziki wurin ka yake kake ba da shi, babu mai arziki in ba kai ba Allah. Allah ka yi mu arziki dan albarkan manzon Allah. Allah ka yaye mu dukkan matsalolin mu, Allah ka ji kan uwayen mu, Allah ka ji kan malaman mu. Sannan daga ƙarshe da kai masu bara addu'a, Allah Ubangiji ya sanar lura kowa. To Allah muna roƙonka Allah ka biya mu kowa ainihin buƙatar shi, kuma Allah ka yaye mu kowa lalurar shi, Allah ka zaunar da mu lahiya. A ƙarshe muna bara addu'a ga magabatanmu, za mu yi salati 11 ɗaya ga magabatanmu, hususan an umarce ni da in sanar a yi ma ainihin salati 11 da ƙulhuwallahu 11 ga shugaban ƙasa wanda ya rasu, Umaru, Allah ya ji ƙanshi. Umaru Allah ya ji ƙanshi. Umaru Allah ya ji ƙanshi. An ce mi addu'a salati 11 kuma ƙulhuwallahu 11 gare shi, kuma ga uwayenmu da malamanmu gaba ɗaya. Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu gaba ɗayan mu, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fatih. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fatih. Salli ala sayyidina Muhammadin fatih. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fatih. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin. Allahumma salli ala sayyidina. قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد. قل هو الله الصمد لم يلد ولم يولد. قل هو الله الصمد قل هو الله.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Saka da alheri.